Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo a ci gaba. Wannan shine darasinmu na biyar ko. So don haka a darasinmu da ya gabata mun tsaya mun inda muka yi bayanin gaba ɗaya tun daga nan abin da ya shafi har nan, har appearance, har theme muka zo muka yi bayani, sai nan kuma abin da ya shafi customize da widget da ya kamata a ce mun yi bayani a kansu. So don haka waɗannan bai kamata yanzu mu yi bayani a cikin su ba, sai a gaba ne za mu zo mu yi bayani a cikin abin da ya shafi appearance, tunda mun yi magana akan shi asalin babban. So yanzu za mu zo mu yi bayani akan shi wannan plugin da amfaninsa, kuma za mu yi installing plugin ɗin wannan kamar yadda muke gani. Don haka abu na farko da zaka fara a nan, in ka zo nan ka taɓa shi, zai baka option kamar haka: ga install plugin, plugin ɗin da aka installing, ga kuma add new, new ɗin nan add new ne. Da haka plugin, shi wannan plugin misali amfaninsa shine, da haka kafin dai mu yi bayanin amfaninsa, ga add new in kana da shi, in ka zo kansa ga install plugin, ga add new, ga kuma abun nan guda ɗaya, plug file editor. Da haka in kana da wani plugin ɗin da kai yake akan computer ka da kai creating, za ka ɗaukar shi gaba ɗaya kawai, ko kuma abin da za a yi plug file editor, file ɗin shi kansa plugin ɗin, sorry, za ka iya editing ɗinsa. Ma'ana a taƙaice dai bari mu je a san me install plugin ɗin. Da haka in ka zo kan install plugin, su waɗanne plugin ne aka installing akan wannan abin nan ɗin, ga ta nan, ga su nan. Da haka za mu ce duka waɗannan ba ma son su, za mu ce deactivate, wanda ta zo da shi ne, mu kuma ba mu buƙatar sa. Sai mu danna, sai mu apply all, mu applying all, sai mu ce deactivate, sai mu zaɓi deactivate, mu deactivating ɗin su, ma'ana mu fitar da su, sai mu danna applying. Bayan mu deactivate ɗin su, sai mu zo mu sake danna, sai mu sake selecting wannan, sorry. Bayan mu deactivate, sai mu sake select ɗin gaba ɗayan su, sai mu ce me delete, sai mu ce delete, sai mu apply all. So kamar yadda muke gani, mun yi deactivating, ba mu da wani plugin. Plugin shi amfaninsa shine, da haka kawai zan ajiye link na bayani akan plugin ɗin in Allah ya yarda, amfani, ko kuma dai kawai bari mu yi bayani a taƙaice. Plugin shine kamar misali in kana son website ɗinka ya riƙa yin wani feature, ya riƙa yin wani abu daban, to akwai programmers, developers da suke creating iya plugin, suka kirkira, suka yi focusing kawai, suka mai da hankalinsu akan iya wannan fannin. So da haka kawai in kana son ka yi, sai ka ɗauko kamar plug, kamar socket ne kawai ka soka, ka jajjona shi da website ɗinka. Duk abin da kake so website ɗinka yayi, ya riƙa yi, kawai sai ka ɗauko. Shi yasa WordPress ya fi Blogger. Shi Blogger babu wannan plugin. Duk irin abin da kake son ka yi, to sai dai in kai creating ɗinsa, ka yi design programming ɗinsa, ko kuma a team ɗin akwai shi. To amma duk wahala ne kawai aka yi kaɗan, sai duk abin da kake son sai ka jona, duk abin da kake son ka sai ka jona. Shi ne amfanin plugin. Dan haka bari mu yi adding plugin a nan. Na farko za mu ce adding plugin. Plugin na farko da mu fara yi, za mu zo mu searching, saboda mun saukar da W Ocean, Ocean WP shine theme ɗin da muka yi installing. Da haka bari mu ce Ocean Extra. Akwai Ocean Extra, Ocean Extra, yawwa, Ocean Extra. Wannan sai mu yi installing ɗinsa. To bayan mun installing, ba za mu danna active ba, sai mu zo sai mu zaɓi Ocean Product Sharing, a Ocean ina social media, yawwa, social sharing, sai mu installing wannan Ocean Social Sharing, ina Ocean Sticky Header, Ocean Sticky Header. Okay, so bari mu sake Ocean Sticky. Duka zan zo za mu yi bayanin, zan yi, ba za mu yi wannan ɗinsu ba, amma dai za mu zo mu yi bayanin su da aikin kowanne a cikin aikin. Za mu ci to ai mun saukar ina Ocean Sticky Header, Sticky Header. Okay, sticky Musa header, Ocean Sticky Header. Okay, ba mu gan shi ba, amma bari mu ga, bari mu sa sticky header. Ocean WP sticky header ma ya kamata a sa.
Ni ne na manta. Ok, gashi nan a nan. Yawwa, Ocean WP, gashi nan Ocean WP sticky header, Ocean W sticky header. Za ga amfani shi ma in muka zo. Yanzu dai kawai za mu yi installing, amma ba za mu yi mai ba, ba za mu ɗaura shi ba. So da haka muka zo za mu ce ina Elementor. Wannan Elementor header ne kawai, normal Elementor. Plugin masu mahimmanci za mu yi installing a kai, wanda duk za mu zo mu yi aiki da su. Elementor, kowanne na zo amfani zan faɗi aikin. Za mu faɗi Elementor, za mu faɗi aikinsa. Elementor na Elementor plugin. So da haka gashi nan Elementor plugin, shi ma sai mu yi adding ɗinsa. So wannan ma yana da kyau, premium add-on Elementor, shi ma za mu yi premium add-on, shi ma sai a installing ɗinsa. Amma shi yawanci na e-commerce ne, ba sai mu yi ba, kawai bar shi wannan. To sai mu zo mu ce, sai mu zo mu yi Site Kit, sai mu installing Site Kit. Na fi son tun da muka zo muka shiga ɓangaren plugin, duk mu gama da plugin ɗin da ya kamata mu buƙata. Site Kit by Google, Site Kit by Google. Wayannan duk plugin ne masu mahimmanci wanda kowanne za mu zo mu yi amfani, za mu faɗi irin amfaninsa. Site Kit, Site Kit by Google, yawwa, gashi nan Site Kit by Google, sai mu installing shi ma. Sai mu zo kuma mu sake installing abin nan Yoast, mu ce SEO Yoast. Bari mu gani ya kama na kai network, sai hankali. Yawwa, shi ma wannan za mu zo mu yi installing ɗinsa, SEO Yoast, za mu yi installing ɗinsa. To bayan mun installing wannan, akwai kuma Monster, shi ma Monster Insight, shi ma Monster Insight, shi ma plugin ne na SEO. Monster Insight Site, shi ma SEO ne, SEO plugin ne. Yawwa, gashi nan, sai mu yi installing ɗinsa, gashi kamar yadda muke gani. Shi ma bayan mun yi installing a nan, to shikenan. Yanzu wannan su ne masu mahimmanci da ya kamata a ce mun yi installing, wanda ya kamata a ce mun yi installing, sai dai kuma in mun manta daga baya ma in akwai wani, sai mu zo mu sake. So don haka bayan mun yi installing plugin, za mu zo mu gan su install plugin, amma kuma ba mu yi activating ba, duka ba wanda muka yi active a cikin su. So da haka in muka zo za mu yi aiki ne, kowanne za mu yi activating ɗinsa. Da haka shi wannan W Ocean Extra, shi za mu iya activating ɗinsa, tunda shi widget ne. Ma'ana widget, ko da yake ba za mu yi ba, shi ma sai mun gama bayani, ba za mu yi installing ɗinsa ba. Da haka abin da za mu fara a nan shine za mu zo nan user, gashi nan user, all users kawai. A bayan mun gama plugin kenan, ga users a nan ƙasa, sai mu danna users, ga sunan, zai bamu option all users. So da haka user guda nawa ne waɗanda za su iya shiga wannan WordPress ɗin su yi posting, su yi abin da za su yi? Mutum nawa ne? Ga sunan, alal aƙal mutum nawa ne? Mutum ɗaya ne, gashi nan iya admin ne, shine username ɗin, iya admin ne, ga email ɗin admin ɗin. Da hakan za mu sake adding ɗin new admin, sai ka iya sa a new admin wanda zai iya accessing WordPress ɗin ka yi aiki a ciki, musamman gidan jarida ne da ku. A nan za ka sa username, nan password, nan sunansa, nan kaza, nan website ɗinsa, ga wannan password ɗinsa da zai sa, nan kuma subscriber. Sai ka yi add new user. In ka yi add new user, to wajen user ɗinka za su zama guda biyu. Sai abu na ƙasa shine profile. Sai mu zo mu shiga profile. Profile akwai muhimmin abu da ya kamata ka sani a profile. Gashi nan, kana son theme ɗinka ya kasance haka, ya ɗan yi haske, ko modern ko blue ko wani makamanci haka. Gashi nan kamar yadda muke gani, shi theme ɗin WordPress ɗin kansa kenan, WordPress ɗin da kake aiki da shi. Kun gani, ko kana son ya zama yayi baƙi, ko kana son ya duhu, ko kana son ya haske baka gani, ko wani abu makamanci haka, amma za ka iya barin shi a default yadda yake baƙi. To duk dai da ka ga dama za ka iya yin sa. Daga ƙarshe nan ƙasa za ka yi zuwa, za ka iya adding, misali admin, admin ne wannan, contact. To wannan wajen yana da matuƙar mahimmanci ka tabbatar wannan email ɗin daidai ne. Me yasa wannan email ɗin, idan misali ka manta password ɗinka, in ka ce request password, misali in ka ce abin nan reset password, to wannan email ɗin da ka sa, in baka gyara nan email ɗin ba da ke cikin profile ɗinka, to Sai ka goge shi, sai ka sa email ɗin da yake aiki. Misali sai ka sa, misali kawai sai mu ce za mu sa, mu ce mu sa ADK Sky Media, yes, ADK Sky Media, ADK Sky Media 1. Muka ga dama sai mu sa ADK Sky Media 1. Mun canja shi. Wannan shine email ɗinmu guarantee wanda yana aiki. So don haka zaka iya sai ka tabbatar email ɗinka wajen user, saboda idan ka manta password ɗinka kafin ka yi accessing, ma'ana ba za ka yi accessing ta nan ba, dole in za su turo email abun nan verification, to wannan email ɗin za su turo. Sai ka sauka ƙasa a nan gurin, za ka iya sa profile ɗinka. Profile ɗinka shine, don haka abin da mu yi, za mu zo mu yi creating wannan shi ma daga baya, yadda za ka sa profile ɗinka, hoton ka ya kasance a nan gurin. So don haka abin da za ka fara yi a nan gurin shikenan, sai ka danna update, sai ka danna update na setting ɗin da kai a nan. So wannan abin da ya shafi profile, ga tool nan, wannan abin da ya shafi tool na aikace aikace, wannan aikinsa ba yanzu ba ne. Zaka zo in misali akwai lokacin da zamu zo mu canja WordPress, ma'ana in kana son ka canja blogging to WordPress, ma'ana in kana son ka yi transfer blogger ka zuwa WordPress, ko kuma WordPress ɗin ka ya koma Blogger, to da nan gurin za a zo a yi amfani da wannan guraren. So don haka a cikin darasin mu, bayan mun gama darasin WordPress, a hankali za mu zo mu yi darasin yadda za ka maida blogger ka ya koma WordPress, ko kuma ka maida WordPress ɗin ka ya koma Blogger, duk dai yadda ta kasance. In Allah da a wannan darasi za mu iya yi. Sannan a nan gurin setting, wannan gurin yana da matuƙar muhimmanci mutum ya sani. Shine misali nan gurin, misali in ka ce general settings, sai ka zo ka shige shi. In ka shiga general settings, gashi nan a nan gurin kamar yadda muke gani. Bari mu shiga website ɗinmu na asali, sunan website ɗin. Bari mu shiga cikin website ɗin. So kamar yadda muke gani, ga website ɗinmu nan, ga posting ɗin da muka yi daga ƙarshe ɗazu. Wannan posting ɗin nan gurin, wannan shine posting ɗin da muka yi ɗazu, ga kuma posting ɗin asali. So don haka wannan shine website ɗinmu, gashi nan sunan website ɗin, sunansa gashi nan, darasin blog, darasin website. Nan kuma my WordPress blog, my WordPress blog. To inda za mu je mu canja wannan darasin website ɗin, sunan website ɗin wanda za a riƙa kallon shi a nan kenan, kamar yadda muke gani a search bar kenan, za ka yi kallon shi. Sannan a nan wurin gashi nan muna ganin shi a darasin website. Nan kuma muna kallon me? Muna kallon abin nan ɗinsa, kamar ka ce a subtitle ɗinsa kenan. So da haka a nan gurin za ka zo ka canja, sai mu ce darasin WordPress ba website ba. Bari mu canja ya koma WordPress, darasin WordPress. Misali sai mu ce WordPress, darasin WordPress series. Bari mu ƙara series, mu ƙara series, darasin WordPress series ko darasin WordPress series, gashi nan. Nan gurin sai mu ce darasi da yaren Hausa. Misali darasin yana kasancewa ne darasi, ko mu ce darasi, darasi, ko kuma koyarwa da yaren Hausa, koyarwa da Hausa ma kawai. Misali koyarwa da Hausa, ko kuma mu sa da yaren Hausan, saboda ina son ya ɗan yi tsayi ne misali a nan, saboda a ga canjin da yaren Hausa. To whatever dai. So a nan gurin gashi nan, nan gurin ka tabbatar idan ka zo nan gurin wajen www ɗinka nan, HTTP ɗinka nan, akwai S a nan gaba. Ka tabbatar akwai S, shine website ɗinka secured. Nan ma ka tabbatar akwai S na ƙasan nan. Admin, wannan administrator email ɗin nan, ka tabbatar ka canja shi kamar yadda muka canja wancan. Shi ma ka tabbatar ka canja, saboda shi ma dole a dinga, yawwa, shine ma wanda za a dinga turo ma confirmation ɗin. So don haka za mu ce adkskymedia.com, adk1, shi ma za mu sa shi a nan. To ka tabbatar. Sannan kuma a nan gurin gashi an ce membership, anyone can register, sai ka ce yes, anyone can register. Nan sai ka danna shi. Ma'ana idan website ɗinka misali irin na sai da VTU ɗin nan ne, ai ana zuwa a register ko wani abu makamancin wannan, to za ka iya danna anyone can register your site. To daga nan kuma kawai sai ka zo ka danna me? Sai ka danna save. So don haka ina ga anan ya kamata mu dakata a nan bakin shi wannan general setting. A darasin mu na gaba za mu zo mu yi magana akan writing da reading da discussion da kuma media da permalink. Waɗannan suna da matuƙar muhimmanci. Wannan darasi na gaba ka tabbatar ka saita waɗannan abubuwan. Da haka nan nake cewa idan baka yi subscribe muka danna alamar subscribe, domin duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan kar ka manta ka yi wa wannan bidiyon alamar like, sannan ka yi sharing domin sauran wasu gani su amfana. Hakan na ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mu haɗu a darasi na gaba. Anan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.